Ba na tsoron mutuwa, amma idan gwamnati na so a sasanta, zan ajiye makamaina na rungumi sulhu, in ji rikakken ɗan bindiga Bello Turji da ya addabi wani sashe na arewa maso yammacin Najeriya, musamman jihohin Sokoto, Zamfara da Katsina. Bello Turji da yake cikin jerin mutane 43 da hedkwatar tsaron Najeriya ke nema ruwa jallo, ya yi wannan furucin ne a cikin wani faifan bidiyo mai tsawon mintuna 5 da daƙiƙa 40 da jaridar Daily Trust ta nazarta. A cikin faifan bidiyon, Bello Turji na faɗa wa jami'an tsaro cewa yanzu haka ya shirya mutuwa, sai dai ya roƙi gwamnatin jihar Zamfara da ta tarayya da su zo a zauna domin lalubo bakin zaren matsalar, a sulhunta mutane su zauna lafiya. Bello Turji ya tabbatar da mutuwar ubangidansa Halilu Sububu, inda ya bugi ƙirjin cewa wannan kisa da jami'an tsaro suka yi wa Kacalla Buzu ba zai sare masa gwiwa ba, sai dai ya ƙara da cewa a shirye yake ya ajiye makamansa muddin gwamnati ta yarda ta saurare shi domin a yi sulhu kowa ya huta. Ya bayyana cewa shi fa ba ya zo duniyar nan ba ne domin ya zauna, a koda yaushe shirye yake da ya bar duniya da bata da tabbas. A cikin faifan bidiyon, Bello Turji ya yi iƙirarin cewa ba wannan lokacin aka fara kashe-kashen jama'a ba. Ya ƙara da cewa idan al'ummar jihar Zamfara sun daina kashe musu mutane, to su ma za su daina kashe al'umma. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.